Ku yi kamar ba za ku mutu ba. Sukutuluhu basa. Sukutuluhu basa. Santije. Malaya. Makusaya. Makuba. Aikin banza, aikin wofi. Yanzu dan wannan abun nake firgita ku? Eh? Ku yi kamar kun daina razana. Aikin banza, aikin wofi. Yanzu wannan abun nake firgita ku?
Yanzu kan kuttu, kan kuttu muka kunshe kanmu har asubahi.
Kai na rage. Ka iya bakinka. Wannan bom ne ni na mai da shi kuttu.
A ina?
Kai kamar ka san me nake yi.
Kware kuwa.
To.
Kware kuwa.
Abun da sa na mai da shi kuttu saboda na kiyaye lafiyar da rai na duk wanda ke cikin wannan gidan. Eh. Zan tafi da shi saboda in ba haka zuwa ɗan lokaci zai iya zama abu mai tashi.
A ina?
Ka san me nake yi? Wannan ya kamata mu fita da shi, in ba haka ba in na bar shi nan da ɗan lokuta zai sake zama ba mai tashi.
Ka san wani abu? Shi yasa kullum nake tura al'amura na gare ka gabaki ɗaya.
A'a, na rage ga Allah dai.
Shi yasa kullum kake samun nasara.
Sai yanzu na ga maza. Da wani namijin yana can ya makale kanshi a ɗaki da mata.
Ku ba mutane ba ne? Ku me yasa tun da farko ba ku fito ba? Ko ni kaɗai ne mutum? A?
Ta ai namiji ne aka san shi da jarumta ba mata ba. Kai me ya hana ka fitowa?
To, kai ma macen ne? In kai ma macen ne sai ka shigo cikin mu mu ne gaba ɗaya.
Ko ba tare nake da ita a ciki ba? A'a. To ya
Ku yi kamar kun fahimci juna.
Kware kuwa.
To.
Kware kuwa.
Alhaji na rage? Ka yi kamar kaga kuɗinka. Sun cika daidai ko?
Ba a zari ko ƙwaya ɗaya ba, amma an ɗauke dami ɗaya a ciki. Kuma duk dami 100,000 ne.
Ku yi kamar hankalinku a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi ɓatan dabo.
Ka yi kamar hankalinka bai tashi ba.
Na gode.
Alhaji, ba a bari a kwashe duka. Tunda mafiya yawan kuɗin nan sun fito, to ka yi haƙuri da abin da ka samu, wancan ɗarin ta tafi.
A'a, aiko magana dole na yi ta. Abin da nake so ka yi aiki yanda aka ɗauke ta a daman da 100,000 na.
Mu ba kasafai muke son yawan tona mutum asiri ba. Yawwa. Ku yi kamar hankalinku a kwance yake.
To, abin da ya kamata yanzu a yi, nawa ne hakkinka da za a baka?
Wani muri? A san ai mu na gida ne.
Kwarai.
Saboda haka ₦100,000 za ka bani kacal. Kacal.
100,000?
Kacal.
To shikenan. Yanzu abin da ya kamata a yi, 100,000 nan da aka ɗauke, ka yi aiki a kanta ta dawo, sai mu ga me ya kamata a yi.
Kana nufin wayancan ɗarin da aka ɗauka su ne hakkina?
A'a, ba haka nake nufi ba, amma ni dai a yi mun ƙoƙari a da ita ɗin dai sai mu kammala.
Kai na rage, na faɗa zan ƙara faɗa. Alhaji, yadda kuɗinka suka fito cicif, ka ɗauki 100,000 na neman ka danƙa min a hannuna.
Ba haka nake nufi ba, amma kaga ai ba za mu raba hankalinmu ba. Waccan ana tunanin ta tafi, ana tunanin, amma idan aka yi ta dawo sai mu ga me ya kamata a zauna sai a yi gabaki ɗaya.
To shikenan.
A kai ina haba boko mai gobe da nisa. Haram.
Mulmuli, ƙyale ni. Yadda na aiki wa'annan kuɗin suka fito, haka zan je in hana ido na bacci, na yi aiki a kan shi kuma hakki na masu fito.
Na san halinka. Mutum 90 ka ɗaura kansu.
To mu da ba shigantakan banza shigantakan wofi. Za ka bani koyaya? Mulmuli, yi kamar baka ga me za a bani ba.
Na iya a kasafta wannan. Ye?
Mulmuli, mu je ka raka ni.
Ina? Biyo nan, ina.
Ina.
Boka mun gode sai an jima.
To.
Yawa ga nan na sha gaya ma irin wayannan bokokin ba Allah ba annaba a gabansu, kamar yadda a tafiyar ka cire Allah da annabi. Mun dinga ganin fitintunu kala daban-daban.
Iya?
To bari in gaya muku, ni ɗin nan da kuke gani na yanzu ba ƙyalle ba ne, guda ne cikakke. Saboda haka a gidan nan aka ɗauki kuɗaɗe na, a gidan nan haka aka damun da su. Saboda haka babu abin da zan yi asara a ciki sai kun damun da kuɗi na.
To waye zai yi asara?
Lalle da aiki.
To ai dama Alhaji, asara ta mai kaya ce.
A'a, ba zai yiwu ba, asara ta ɓarayi ce. Ku da kuka ɗauka kuɗi yanzu da na ba da 100,000 za ku da shi da kuma 25,000 waɗanda na belin ku. Au? Za ku biya ta ai. Eh.
Ina za ka? Ai bakinmu nan. Tun da muka fito daga cikin gidan, ai nan garka ta ce nima.
To mun zo ka ja jiki ka tsaya. Ba ciki za mu shiga ka ɗauko min ka ɗauko ɗarin ba?
Wa?
Wannan ɗarin.
Wace ɗari?
Ta wajenka.
Ai ta turawan mulkin mallaka fufuti fufuti za a yi.
Kamar yaya fiti fiti?
Ka tashi da 100, ni ma na gyagije 100.
Kai.
Na'am.
Mulmuli kake ko burburi?
Mulmuli asirin ɗaki kowace ta karo da kai ta duba jikinta.
Wancan ɗarin da aka bani kai kamin aikin ko kuma tare maka yi?
Ne kai ɗarin da na zuge a cikin jaka kai ka zuge min ita ko kai ka min 'yan hikimomi da 'yan dabarun?
Kai kamar zan kashe ka wallahi. Mulmuli.
Na'am.
Ka san da wanda kake magana ko?
Mulmuli nake asirin ɗaki kowa ya karo da ni ya duba jikinsa. Karan ba daɗi.
Kai kamar zan mai da kai kwaɗo.
Wa za ka mayar kwaɗo? Mu mai da juna kwaɗi dai. Ka ji barazanar ƙarya, barazanar banza, ni ka isa ka tsarin ido. Haba.
Namiji ne kai, kai abokin tafiya ne.
Au, an yi maja kenan.
A harkar nan da kai za a yi, na fahimci baka da tsoro.
Eh. Ko kaɗan. Ai ba wani malolo da ba zan iya wa ƙaho ba.
Ko?
Alƙur'an.
Za ka zazzage shi. To in dai ka iya zazzaga, to ni kuma na iya taciya.
Eh.
To kaga sai mu haɗe kenan.
Ka burge ni. Ina gani kana tace hannayensu, wai kowace ka ce wai ta hannun duka yatsan guda biyu, ni da na fakare mata ne anya wannan ba wani abubuwan yake so in tuno.
A? Kai kamar ka hango ni.
Na yi kamar wani na ganka girgijin na kefe su alƙura.
Sun zuba hannaye na tace.
Ya ban ta kake zuba su duka yatsun nan, nace kai wannan ma ba wayan ku kaga wani abubuwan ba ne. Alƙur'an. Na kai dan na san hikimomin ku da yan dabaru, ni ma a ciki fa nake. Wallahi ficewa ne.
To yanzu.
Ai in ka je ƙofar kudu nan Gwamzak ba wanda suka kai na wannan.
Eh.
Alƙur'an.
Nan guraren kwalle-kwalle.
A wa an yi maja.
To yanzu haɗewa za mu yi. Tunda dama ni akwai abokan aiki. Yanzu kai ka dinga ɗan kewayawa kana ɗan samo mana abokan aiki.
Kaga.
Timawa kenan muke kiransu ko gabaye.
To duk Kano ta jiddan nan hajiyoyin nan ya kuto su zan dinga yi.
Eh. Yawwa.
Ina su zo a yi musu kuɗi.
Da kuma irin abokan Alaji.
Irin abokan Alhaji su ma da ƙawayen hajiya.
Da ƙawayen hajiya. Yawwa.
Su ma in ya kuto su, amma kai suwa za ka ya kuto mana?
Yawwa. A'a, Ni ai da ma ina already ina da nawa customer ta Turawa.
Yau.
Ai ina da abokan harka ta da manni.
Yawwa.
Suna nan kuma sun gamsu da 100%.
Ai kwa in na fara ya kuto mutane, duk wani dakta, duk wani professor, duk wani professional, duk wani indigent work and services, the negative can do and safo za su great one is alive is somebody. Ko zan ya kuto su in ce ku zo ga mu da gobe da nisa.
Sannan kuma da abokan Alhaji da ƙawayen hajiya.
Ca zan musu ma Da na kwajale ya tashi mutuwa, ranka ta kab ya kwaso kayansa idan ka.
Kai kamar ka gano ne ko kana nan ne? Ai ne bawa.
A ina nan na sani a gabana.
Ai ya bani.
A ai lokacin Allah ya ji kansa Ahmadu Bello ya ce, "Believe in Boston in a kingdom where the king with is available."
Lokacin kana nan ko?
Ina nan a gabana yi wannan magana.
Mulmuli.
Ya a'a, mulmuli mulmuli nake asirin ɗaki.
Oh, Mulmuli ne.
Kowa i karo da kai ido ba jikin.
Ai sunan naka ne sai an yi hadda.
Lokacin da muka yi zamanin kwalli, duk wanda muka hau dutsen dalan nan sai mun yi wannan.
Ai aiki nawa ne.
To shige da ficen naka ne?
A ni ne mai aiki ai. Ni zan tsorata su.
Haka ne. Ni kuma
Yawwa, ni zan firgita su. A na aiki na ne, ni zan tsorata su, ni zan firgita su.
Idan ka
Kamar yadda a yanzu na fito nake firgita su.
Waye yake zai kama maka in ya je can?
Wannan kuma kai ne.
Kuma shine zaka ɗauke wannan.
Kai kamar Ka gano ni.
Na gode.
Burburi.
Mutumi na ka burge ni.